Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, ga mu gare ka, kana ba mu hanyar da ake gano ko kuma jawabin test inda za a yi kafin aure.
Yawwa, to
Na'am.
bari in ɗan koma baya kaɗan to kafin mu zo kan nan.
Na'am.
Shine kaman ina cewa an samu ci gaba wajen tabbatar da ita wannan cuta ɗin shine Tun yaro yana ciki.
Tun yaro yana ciki.
Duk da kaman 'yan shekarun baya akalla sai yaro ya yi wata 6 ne za a iya gano ta.
Na'am. Haka ne.
To lokacin kaman akwai hanyoyi biyu da za a iya tabbatar da ita. Na farko shine wannan wanda za a amfani da
Ɗiban ruwan da yake rayuwa a ciki.
ɗiban ruwan da ke a cikin ciki, wato amniotic fluid wanda yake ciki. Ɗayan hanyar kuma shine wajen amfani da jini.
To.
Shi yaron bayan an haife shi kenan.
Aha, a ɗauki jini.
Wato za a yi screening test. Akwai abin da ake ce ma screening, wato a ɗan ɗauka sai a yi. Idan aka ga akwai alama, to sai a ƙara yin kaman abin da za a ce ko advanced test ko kuma confirmatory test wanda zai tabbatar da cewa akwai cuta ɗin.
Na wannan gwaje-gwajen. Ita ce ko ba ita ba ce.
So wannan bayan an haife shi. Sannan kuma misali wasu duk da dama ita cuta, ita ka'idan misali in dama ba a yi wannan ɗin ba, ba a yi gwaje-gwaje ba, a yi komai ba, to za a fara ganin wasu daga cikin alamomin wannan cuta ɗin bayan yaro ya yi shekara, kamar ya yi wata 6 kai.
To.
Da zaran ya yi wata 6 Yauwa, wasu daga cikin alamomin da na faɗa za su iya bayyana a tare da shi.
Daga wannan alamomin da ka faɗa.
Saboda abin da ke faruwa shine akwai abin da ake ce ma fetal blood, wato akwai jinin mahaifiya wanda yake a cikin yaron.
Haka ne.
So bayan wata 6 ana tunanin wannan jinin gaba ɗaya ya riga ya tafi.
Haka ne. Oh, nashi ya bayyana.
Yanzu sabon jinin shi yaron shi kaɗai to shine a jikin shi.
To wanda yake sabunta a lokaci bayan lokaci.
Wanda kuma shi jinin yauwa, wanda kuma shi wannan jinin yana da wannan matsala ɗin. To kaga daga nan za a fara samun alamomin ita cuta ɗin.
Alamominta. Haka ne.
To sannan kuma misali kaman yanda ka ce shine za a iya yi wa su iyaye, Misali ma'aurata, ko bayan sun yi aure ko kafin su yi aure, duk za a iya yi musu misali, duk za a iya yi ma musu a ga shin ya jinin nasu yake ko kuma ya abun nan ɗinsu yake.
Iyayen kafin su yi aure ma. To. Haka ne. Shin su kariya ne kamar yadda ka ce ko ba kariya ba?
Yauwa. To in muka dawo kuma kan misali menene ya result ɗin yake kasancewa misali bayan an yi.
Eh. Eh.
So shine yana kasancewa ɗayan uku ne.
Ga su kariya ɗin ko kuma ga shi wanda ake zaton yana ɗauke da ita?
Eh, gaba ɗaya result ɗin yana kasancewa ɗayan uku ne.
Oho. To.
Shi result ɗin, wato idan an yi binciken ko kuma an yi gwajin shi jinin, to yana kasancewa ɗayan uku.
To.
Na farko akwai AA, wato ya zama genotype ɗin shi na sikila zai kasance AA.
To. To shi AA kamar ya za a fassara?
Shine kamar muna iya ɗaukar shi shine lafiyayye, wato bai da cuta ɗin, shi ba kariya ba ne, sannan kuma wato muna iya cewa duka ƙwayoyin halittar shi guda biyu, na wajen mahaifiya da na wajen mahaifi, lafiyansu lau.
Lafiyayye kenan. Shi ba kariya ba ne, ba mai ɗauke da ita ba. Eh. Oho, shi akan kansa.
Shi a kan kanshi wanda yake da AA, genotype ɗin shi ya nuna AA.
Haka ne.
Akwai wanda zai nuna genotype ɗin shi ya nuna AS. Hemoglobin ɗin genotype ɗin shi ya nuna AS. Wato ɗaya lafiyayye, ɗaya kuma yana da sikila.
Daga iyayensa kenan.
Eh, daga iyayensa, kila daga uwa ko uba, wallahu a'lam. Amma dai ɗaya daga ciki yana da matsala.
Haka ne. Eh, yana da S.
To shi wannan shi ake cewa kariya. Sannan kuma idan misali ya zama ya auri wata kariya, misali shi in namiji ne misali, ko kuma in ita mace ce, ya zama akwai aure tsakanin kariya guda biyu wanda AS da AS, to zai yiwu ya zama sun samar da
Aha. Eh, irinsa. Eh. Mai AS da AS. Ah, mai ɗauke da ita wannan cutar.
yauwa, sai daga ɗaya daga cikin 'ya'yansa sai ya kasance yana da wannan cuta ɗin.
Allah ya kiyaye.
Shine kuma wanda zai kasance da SS, hemoglobin ɗin zai kasance SS. Shine na uku.
Haka ne.
To kaga duka a result ɗin yana fidda sakamako iri uku ne.
Eh.
Ko dai ya kasance AA, shine wanda yake lafiyan shi lau.
Haka ne. Eh, khalis.
Ko da misali zai auri SS, kaga ita ce wanda ke da cutan zahiri, to zai kasance wani abin da duk 'ya'yansa za su kasance mai, za su kasance kariya.
Eh, eh. Aha, AS, AS.
Yawa, za su kasance AS saboda zai ba da A, ita kuma wancan misali wanda ke da SS ɗin, to za da ba da S, to zai kasance duka 'ya'yan za su kasance kariya.
Za ta ba su S ɗaya. Eh. To ya ba su A, ta ba su S.
Yawwa, yawwa, to haka yake.
Sai su haɗa AS kenan yaran nasu.
So wannan in kuma misali ya zama kariya ne, to zai yiwu ya zama misali inda kariya zai auri SS.
Aha. Eh. Ya.
To kaga yanzu 'ya'yan da za su haifa, akwai yiwuwar ya zama yanzu cikin 'ya'yansa uku duk zai kasance kila suna da sikila.
Subhanallah.
Ɗai kaɗai ne kila zai kasance shi lafiyar shi lau.
Shi ya karɓi A ɗin. Haka ne.
Ko kuma ya zama, wallahu alam dai, da yake wani lokaci haihuwa da irin wannan hukuncin Allah ne, ba ana cewa ga yanda ya kasancewa ba, amma abin da ya zama bincike ya tabbatar mafi yawa haka yake kasancewa.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Eh. Mhm. Haka ne.
To shi kuma AA, shi kuma AA, shi kuma SS, to zai zama dama yana da cutan shi dai kuma wanda muke magana akai, wanda kuma in ya samu wannan cutan kusan zai kasance duk yana da waɗannan alamomin da muka bayyana na ita wannan cuta ɗin.
Mm. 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 Na ita cuta ɗin.
Kuma aƙalla wannan matsalolin da illolin za su fara tun daga kamar wata 6 bayan an haife shi.
Haka ne. To shi mai SS kenan.
Yauwa, shi mai SS wanda shi a karan kanshi bai lafiya ko kuma yana da matsalan ita wannan jini ɗin, wannan matsala ɗin ta jini.
Mm. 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 Haka ne.
To wannan shine kamar gwajin da za a gano ta, da kuma in ma an gano ta ya gwajin zai yake kasancewa.
Eh. Haka ne. To da ace duk wanda za su yi aure ma'aurata za su yi ƙoƙari su yi wannan bincike ɗin da aka bayyana yanzu.
Na'am. Na'am.
To da za su guje ma auren masu kaman kariya ya auri kariya ɗin.
Na'am.
To ƙila ka ga cutar kamar yadda ka ce za ta tsaya kenan.
Yauwa sosai. Alal misali da za a misali su ma'aurata wanda za su yi aure, misali za su je su asibiti a gwada, tunda ita misali ba kaman ƙanjamau ba ce ba wadda za a ce wata cuta ce kila an same ta ko ta hanyar banza ko wasu abubuwa irin waɗannan gado ko wani abu.
Aha. Mm. Eh. Gwada kansu. Mm. Eh, gado ne ita.
To kaga wannan ita saɓanin wannan. Shi wannan musamman ma amfaninta shine ya zama su ma'aurata sun kare 'ya'yansu daga samun cuta, ko kuma ya zama sun zama suna ɗawainiya.
Mm, ita ta gado ne. Eh. Haka ne. Sun samar da yara lafiyayyu wanda rayuwa za ta yi musu kyau.
Yauwa, ya zama yauwa. Saboda mafi yawa za ka ga duk iyalan da suka samu suke da 'ya'ya masu wannan cuta ɗin, kamar yadda bincike ya nuna, za ka ga wasu suna cewa yaran da mafi yawa, kamar duk da mu a Afirka muna da namu matsalolin da sauransu, za ka ga mafi yawa ba su wuce shekara 10 da ransu.
Mm. Mm. Subhanallah. Kuma duk tsawon shekara 10 za ka ga a wahalce.
Aƙalla cikin kashi 90 za ka ga mafi yawa an rasa su kafin su kai shekara 10.
Eh.
Kuma za ka ga yau a je asibiti, yau a yi wane ne, a ta wahala.
Subhanallah. Eh, a wahalce za a yi ta abun.
Kullum ana ta tunanin ɗa bai lafiya. To kaga misali su yaran su ma'aurata misali da za su yi gwajin, ko da ma misali ba lallai sai sun haɗu sun yi ba.
Subhanallah. Mm. Eh. Eh. Mm. Haka ne.
Alal misali shi ɗaya daga cikin ma'auratan shi sai ya je, mutum ɗaya sai ya je.
Eh, in an yi sa'a AA ne gaba ɗaya.
In AA ne shi, so kaga zai iya auren ko da SS ne, 'ya'yansu ba za su samu matsala ba.
Mm, bai fa a samu guda ɗaya ba.
Ko da SS misali shi AA ne, ko da mai sikila ya aura shi, to 'ya'yansu sai dai su zama kariya, amma ba za su zama suna da cutan ba.
Eh. Eh. Mm, haka ne.
Ka gane ai. So amma misali in ya kasance shi kariya ne, wato AS, genotype ɗin shi AS ne, to dole sai ya nemi AA sannan ya kasance ya kauce ma
Eh. Mm. Samar da 'ya'ya masu wannan cuta.
samar da 'ya'ya masu wannan cuta ɗin. Kuma zai yi yiwuwa, ban san wannan kuma yana komawa wata mahanga.
Mm.
Wasu suna ba da shawaran ko da misali an yi aure, to ba zai zama da wata matsala ba, tunda misali za a iya gano
Mm. Mm. Mhm. Sai su yi ƙoƙari a gano tun kafin a haifi yara.
tun kafin a haifi yara. In misali tunda ban san ko ƙasashen mu suna da wannan ba, amma misali sai a ɗauki mahanga ta addini, shin addini ya yake kallon wannan, tunda mafi yawan mu musulmi ne.
Eh.
Wasu kaga ana cewa in an zubar da cikin misali a ce saboda wannan dalilin, shin ya halatta ko bai halatta ba a mahanga ta addini?
Mm. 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 Sai a koma wa malamai wanda abin ya shafa.
Yauwa, wanda abin ya shafa. Idan haka ya inganta, yauwa, sai su yi bincike sai su ba da fatawa.
Eh, su yi bincike su ba da amsa.
Idan ya inganta kaga shi kenan.
Mm. Tunda al'amari ne na kisan kai.
Yauwa. So kaga wannan kuma sai ya koma wata ɓangare, duk da zaka ga misalin ƙasashen da suka ci gaba ko kuma ƙasashen da ba musulmi ba, so suna yin amfani da irin waɗannan abubuwan, ko kuma ya zama sun yi amfani da wannan hanyar ya zama sun kauce ma
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Haifar da yaro mai irin wannan.
haifar da yara masu irin wannan matsala ɗin.
Haka ne. Amma da iyayen dai akan kansu za su yi haƙuri su yi wannan bincike ɗin, to kaga duk ba za a kai ga wannan abun nan ɗin ba.
Yauwa, kaga misali kafin a yi auren, to kaga duk ba ma za a kai ga
Eh.
Tunanin ko za a zubar da ciki ba.
Irin wannan ba. Kuma wani abu guda shine, na san har yanzu na san mutane suna da ɗan ƙarancin wayewa akan wannan cuta ɗin. Amma su wanda misali inda a makwabta akwai wanda ka sani ko kuma akwai wanda mutane suka san cewa gidan akwai mai sikila, to su je su tambayi iyayen, su ce wace shawara za su ba su da Allah.
Haka ne.
Iyayen za su ba su shawaran da cewa kar su kuskura irin wannan matsalan ta same su.
Saboda ba daɗi ba.
Saboda ba ta da daɗi, ba daɗi.
Ba sauƙi a ce.
Mutum, iyaye su haifi yaro, ya ai ta wahala, ai ta wahala, ai ta wahala, ya tafi wani guri, ya tafi, ya kai wasu shekaru. Da farko za ka ga ba kuzari, ba makaranta, a wahalce kullum da sauransu. Ƙarshe kuma a zo a rasa shi. Wasu iyayen ma za ka ga sun samu irin wannan yara ɗaya, biyu, uku, duka sai ka ga ko a rasa, ko kuma ɗayan ma dai ya kai wani mataki ma kila in mace ce misali ya zama ba za ta iya yin abin nan ba, ba za ta iya yin aure ba.
Inna lillahi wa inna
In kuma namiji ne, a'a, ya kai wani mataki na shekaru amma ba zai iya amfanar da kanshi da komai ba, saboda yana buƙatar taimako, saboda shi ba karatu zai iya yi ba, ba sana'a ba, ba sauransu ba.
Da kuma ko da yaushe yana buƙatar taimakon mutane.
Sai ka ga dai rayuwar ta zama wata iri.
Haka ne.
So amma misali inda za a ɗauki mataki na irin waɗannan, to zai taimaka da abubuwa da yawa sosai.
Gaskiya ne.
So wannan kenan.
Haka ne. To ita wannan cuta mai hatsarin gaske da wahalarwa da rashin sauƙi a tattare da ita, to ba ta da magani ne haka ko kuwa ya abin yake?
Na'am. To maganinta tana da magani.
To masha Allah.
To amma maganin shi ma dai da ɗan wahala. Shine maganinta kamar in ce ƙwara ɗaya ne, shine maganin da zai warkar da ita. Shine abin da ake ce ma bone marrow transplant.
To.
Wato dashen ƙashi. Wato Eh, kamar yadda misali muna da muka san cewa ana ba da ƙoda, misali wanda ƙoda shi ta lalace sai a ɗauki wata sai a bashi, ko kuma fata misali wanda ya ƙone ko fata shi ta lalace sai a yanko wani wuri sai a dasa, ko daga wani, ko daga jikin shi ko daga jikin wani.
Dashen ƙashi. Masha Allah. Haka ne. A jikinsa.
To shi ma wannan, shi kuma wannan, shi ma mai wannan, to hanyar da za a bi shine kawai a yi dashen ɓargo.
Dashen ɓargo.
Eh, ɓargo. To kaga shi na farko ban san ƙasashenmu masu tasowa ba.
To.
Ana yi ƙila amma dai bai kai kamar ina tunanin kamar na ji labarin suna cewa ko za a yi a Lagos akwai wani asibitin ƙashi na abun nan, babban asibitin ƙashi, ƙila za su iya yin wannan ko kuma za su yi, amma dai za ka ga yana da wahala kuma yana da tsada.
To. To. Gaskiya ne.
Ƙila mutanenmu na karkara da sauransu ko mutanenmu ma dai ba kowa zai iya yin wannan ba. Sannan kuma shi ma ya kamata a yi shi aƙalla ya zama mutumin da bai kai shekara ko mara lafiyan da bai kai shekara 16 ba.
To shi ne za a iya yi ma.
Shi ne za a iya yin wannan. Shi ma sai an, sannan kuma mutumin nan ma da za a samu ya ba da ɓargon shi a dasa, to ƙila shi ma sai an ta nema waye zai ba da ɓargon shi a dasa ma wani.
Gaskiya. Tunda sai an fasa ƙashin an ɗebo ɓargon kenan.
Yauwa, ko ɓargon ko ɓangaren ƙashin ko wani abu makamancin haka dai shi za a dasa.
Ikon Allah.
Sai ya zama yanzu shi wannan ɓargon zai taimaka ya samar da lafiyayyen jini.
To.
Ko da wani ɓangaren na jinin ya zama lafiyayye, ko da ba duka jinin ba ya zama lafiyayye, so wani ɓangare na jinin ya zama lafiyayye, sai ya zama shi mara lafiyan ya zama kaman abin da za a ce wa kariya shi ma.
To ƙila an dasa masa AA ne, shi SS.
Wato ko da AA ne ko abin nan, aƙalla dai zai taimaka ya zama wani ɓangaren jikin shi lafiya lau. So wannan shi kaɗai ne dai hanyar magance.
Ba wasu ƙwayoyi, ba wasu allurai.
To akwai magunguna dai da za a iya badawa wanda su kuma abin da za a ce masu kaman magani ne na kaman temporary ko kuma na rage raɗaɗi ko palliative ko wanda zai magance alamomin da shi mara lafiya yake ɗauke da shi.
Na rage zafin ciwon kenan. Amma ba wai ya kau da cutar ba.
Amma ba ya warkar da ita ba. Wannan shine kamar misali za ka ga masu cutan ana yawan ƙara musu jini saboda jininsu yana yawan
Haka ne.
me yake da suna, yana yawan ƙonewa. Wasu za ka ce jinin ma ya ƙone ko wani abu.
To.
Na'am, saboda ya riga ya lalace.
To za ka ga ana yawan ba su jini.
To.
Kamar misali duk lokaci bayan lokaci in jinin ya yi ƙasa, to sai an je asibiti an nemi wanda zai ba da jini, an ƙara ma shi mara lafiya jini, musamman yara.
Eh. Ƙarin jini. Ikon Allah.
To za ka ga in an ba da jinin ƙila zai yi ɗan watanni haka da ɗan lafiya, ƙila zai iya yin harkokin shi da sauransu kafin kuma ƙila wani a sake dawowa ko kuma da sauransu.
Eh. To. Eh.
Sannan kuma da yawan kullum yana batun, me zan ce, kullum ciwon jiki. To za ka ga kullum ana ba shi magani, kamar misali akwai folic acid da ake badawa.
To.
Folic acid wanda shi yana taimakawa wajen samar da jinin haka, wanda ana son a riƙa bashi.
Eh. To.
Sannan kuma za ka ga ana ba da kaman a yankunan mu nake magana, kaman za ka ga ana ba da antibiotic, wato magungunan ƙwayoyin cuta haka da sauransu saboda yawan kamuwa da cututtuka.
Na'am. Eh. To, tunda garkuwar jiki ɗin ta yi ƙasa.
Yauwa, da garkuwar jiki. Sannan kuma ana yawan ba su maganin da zai kare su daga malaria, tunda malaria wani lokaci tana ɗan musu illoli.
Mhm.
Da kuma alal misalin irin me zan ce, kamar a ba su shawarwari su kwana a gidan sauro da sauransu.
Eh.
Su waɗannan dai su ne magungunan da za ka ga ana ba su wanda, wanda zai taimaka wa rayuwarsu, amma ba don ya warkar da su ba gaskiya.
Eh. Eh, wanda zai ɗan taimaka. Mm.
Saboda shi warkewan shi jinin kamar abin da yake cikin ƙwayan halitta ne.
Haka ne.
Ba wani maganin da zai canza wannan ƙwayan halitta, wato daga yanda ta abun nan zuwa ta dawo daidai yanda take.
Mm. Wannan ƙwayar halitta ɗin. Mm. Haka ne.
To sai dai shi wannan bone marrow ɗin, shi dashen ƙashi ko kuma dashen ɓargo.
Eh, shi dashen ƙashi da za a yi. To shi idan an yi shi zai iya kau da ita gaba ɗaya kenan.
Yauwa, zai iya kau da ita. Shi ma kamar yadda na ce kaudawan shine abin da ke faruwa shine tunda mun ce jiki ƙashi ne ke samar da jini, to zai zama wannan ɓargon da aka dasa zai taimaka ya zama wani ɓangare na jinin shi mara lafiya ɗin ya zama lafiyayye.
Mm. Mm. Mhm. Haka ne.
Sai zama kamar misali in muka ɗauki kariya, in ka ɗauki kariya, me yasa shi baya da alaman wannan cuta ɗin?
Eh.
Saboda yana da AS ne misali, genotype ɗin shi AS.
Eh, akwai wani ɓangare da yake haifar da mai lafiya.
So in ka ɗauki misali kana iya cewa rabin jinin shi lafiyayye ne, rabi kuma yana da matsala.
Mm.
So wannan rabin da yake gare shi da wancan ya ishe shi
Haka ne. Mm, ya rayu.
ya rayu. Sai zama kamar ƙila ya ɗauki kamar kashi 50 ko kashi 60 ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Mm. Mhm.
Ƙila ma ya fi wancan mara lafiyan yawa. Sai zama yana da
Ɓangaren mai lafiyan ya fi ɓangaren mara lafiyan yawa kenan.
yauwa, sai zama ba wata alamar da take nunawa jikin shi, amma ba dan bai da
Mhm. Ita cuta a jikinsa.
ita alamun abun nan ɗin a jikin shi ba. To sai zama ya rayu.
Mhm.
To shi ma wannan wanda ke za a yi ma dashen, to zai iya zama yana da haka nan.
Eh.
Tunda ai wannan inda za a dasa ɗin ba dan kaɗai ne zai samar da jinin ba.
Mhm. Haka ne.
Sauran ɓangarori na jikin shi zai samar da jini.
Mm.
To amma shi wannan in ya samar da jinin zai zama jinin lafiyayye ne, sannan kuma ba zai lalace cikin kwana 10 ko 20 wanda muka ce saɓanin shi gaba ɗayan shi bai lafiya ba, yauwa, gaba ɗayan shi sikila ne ba.
Haka. Eh. Saɓanin wanda yake shi gaba ɗaya sikila gaba ɗayan shi. Mhm. Haka ne. Kusan me shi wannan cuta ɗin za mu iya cewa ya fi buƙatar kulawa kan abin da ya shafi jini kenan.
Eh, to ai dama jinin ne shi yake da matsala. Tunda za ka ga ba wani inda yake da wata matsala.
Aha.
Duk wasu alamomin shi da wasu cututtukan shi da sauransu sanadiyyar shi matsalar jinin ne.
Mm.
Ita ce ta haddasa duk waɗannan matsalolin da yake da su.
Haka ne. Mm.
So inda jinin zai zama ya gyaru ko kuma ya inganta, to za ka ga duk alamomin sun tafi.
Haka ne. Eh. Mm.
Alal misali za kamar yadda na ce idan aka ƙara mai jini, misali wani ya yi aka ƙara mashi jini, to za ka ga ya ɗan yi 'yan kwanaki ko ƙila wata guda ma ko wasu abun nan ƙila da ɗan lafiya.
Eh. Mm. Lafiya da kuzari.
Saboda shi jinin da aka ƙara mashi lafiyayye ne.
Haka ne.
Shi ba zai narke ba, ba zai lalace ba da sauransu. To sai ya zama ya taimaka mashi.
Mm.
So wannan shi ne abun nan ɗin shi.
To haka ne. Haka ne. To shi kaman dashen ƙashi da kai magana, kamar wane ɓangare na ƙashi kenan aka fi dasawa?
To ɓangare na ƙashi da yake dai ba yi ake yi ba.
Su ahalin abin sun sani kenan.
Yauwa, sun sani. Alal misali za a iya ɗaukan ƙashin Kwankwaso. Mafiya ana iya ɗaukan ƙashi wanda yake da is flat bone, kaman me ake cewa?
Mhm. Yana da ɓargo a cikinsa?
Eh, ba kusan duk ƙashi yana da ɓargo. To amma kaman in ce ba dogon ƙashi misali, kamar misali akwai pelvic Pelvic bone, wato ƙashin kwankwaso.
Oho.
To ana iya ɗibar wani yanki mai ɗan yawa daga ciki sai a yi dashen shi.
Oh, a yanka daga ƙashin kenan.
Yauwa, a yanka daga ƙashin sai a dasa. Tunda in za a dasa ɓargo ba zai yi a ciri ɓargo kaɗai ba, dole har sai an haɗa da ƙashin sannan sai a yi abin nan ɗin. So wannan shine kamar misali in ka ɗauki flat bones, wato
Haka ne. Mai faɗi kenan.
mai faɗi haka, su aka fi dasawa.
To.
In muka ɗauki misali, in zai yi a dasa shi na kwankwason, ƙila zai fi sauƙi da ce za mu ɗauki kaman ko na kai ko na wani wuri.
Ƙafa misali da wannan.
Eh, to ai ƙafa za ka ga shi ba abin nan ba ne.
Haka ne.
Ba flat ba ne ba, ba faɗi ne da shi ba.
Faɗi gare shi ba.
So amma dai kamar shi wannan ɗin ya fi. Sannan kuma ƙila ana son ya zama ba wai ɗan kaɗan ba. Kaga misali Yauwa, ba ɗan ya zama yanki kaɗan ba.
Yanda zai haifar da jini masu yawa.
A yankin ya zama dai yana da ɗan girma wanda zai taimaka jinin da za a samar ya zama yana da yana, yauwa.
Haka ne. Auki. Haka ne. To misali kamar yadda ka ce shi mai wannan cuta ɗin kusan jini da ya fi buƙatar a bashi kula.
Na'am.
To da zai zama na ba a bashi kulawa ba ta irin waɗannan abubuwa ɗin da kamar magunguna na ƙara ƙarfin garkuwar jiki, maganin malaria haka da sauransu. To me ke iya wakana da shi?
To shi wannan akwai wannan shine kamar complications na ita wannan cuta ɗin. Complications ɗin kuma su ne kamar akwai abin da ake cewa acute chest syndrome da kuma irin matsalan gani haka. Da kaman su duk irin waɗannan abubuwan sun samo asali ne daga kamar misali mu ɗauki gani. Za ka ga ganin wani lokaci ganin yana disashewa saboda in muka kalli me yake da suna jijiyoyin jini ko kuma vessel, blood vessels da suka kawo ma ido jini, to za ka ga 'yan ƙanana ne.
To shi kuma kasantuwar hanyoyin ƙananan hanyoyi ba zai iya wuce ba.
To shi To na farko za ka ga yana toshe ƙananan hanyoyin jinin, sannan kuma hatta su arteries ɗin ma, su hanyoyin jinin ma za ka ga suna zai ba su illa. Sannan ya toshe sai ya zama yau da gobe, yau da gobe, sai ya zama wannan ya yi tasiri akan ganin shi, kila bai da ƙwari, bai da ƙarfi da sauransu.
Haka ne. Sanadiyar To. Ya yi rauni.
Ya yi rauni. So irin waɗannan abubuwan, ko kuma ya zama wannan cunkushewar da suke yi sai zama wasu hanyoyin jinin sun faffashe, sai zama shi ma ya ba shi illa.
Haka ne. To a gaba.
Yauwa, wannan a ido kenan. Haka shi ma a ƙirji haka.
To.
Wato acute chest syndrome shine wato me yake da suna, su ma hanyoyin, me yake da suna, hanyoyin jini da suke cikin huhu da sauransu wajen canza iska da sauransu, da tunda yana alaƙa da shaƙa iska da sauransu, su ma sai ka ga ya same su, sai zama yana da matsala. Sannan kuma akwai abin da ake cewa stroke, shine wanda kamar masu hypertension suke samu.
To.
Shine wanda yake shafa hanyoyin jini wanda suke zuwa ga ƙwaƙwalwa. To shi ma zai iya zama ko sun fashe ko kuma ya zama wannan cushewan ya same su, sai ya zama ƙwaƙwalwa ba ta samun jini isasshe.
Subhanallah.
To shi ma sai ka ga me yake da suna, an samu matsala, ko ɓangaren jiki ya mutu ko kuma kai wani abu makamancin haka.
An samu ciwo.
To duk irin waɗannan zaka ga suna samu. Sannan kuma akwai yawan me yake da suna, yawan me yake da suna, yawan misali mu ɗauki ƙwada, zaka ga ita ma ba za ta samu jini ba.
jini yadda ya kamata.
To wannan shi ma zai affecting ɗinta, sai ya zama wani lokaci za su iya samun renal failure, wato kidney ɗin, wato ƙwadar ta gaza ko ta lalace da sauransu.
To. Ita ƙoda ɗin,
Shi ma duk sanadiyar irin waɗannan abubuwan.
In dai ba ba shi kulawa kamar da ya shafi shi jini da sauran wannan illolin za su yi ta ɗaya bayan ɗaya haka.
Yawwa, shi jinin. Duk za ta su iya zuwa. Duk da illolin za ka ga wani lokaci ba suna faruwa ne saboda lokaci, wato dogon lokacin ake ɗauka.
Lokaci da aka ɗauka, eh.
Misali yanzu tun yana wata 6 ko tun yana shekara 1 duk yana fama da wannan matsalolin, shekara 2, shekara 3, shekara 5, shekara 8, shekara 10.
Haka ne.
To sai ka ga yawan yawan samun su yana ta ta'azzara
Haka ne.
matsalolin. Kamar misali yanzu in ka kalli saifa, ina ga mun san saifa da Hausa ko?
Haka ne.
To kaga tana taimakawa wajen lalata jini da sauransu.
Saifa da Hausa.
To sai zama ita ma ta samu matsala da an ta kusan abin da ake ce ma vital organs din shi.
To.
Wato gaɓoɓin shi ko kuma ɓangarorin jikin shi masu mahimmanci wanda suke buƙatar jini sosai, sai kaga suna samun matsala.
Duk sai su.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa masu wannan cutar ba su daɗewa a raye sosai.
Subhanallah. Eh. To ko da kuwa ana ba su kulawa, ƙila waɗannan illoli ɗin yau da gobe ya zamana an same su kenan.
Eh to, ko da ana kulawa, za ka ga kamar misalin ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga kulawan da ake badawa ƙila ta fi irin na ƙasashenmu.
Mm. Irin na ƙasashen.
Misali ƙila ba za su yi kukan babu kuɗi ba. Misali yanzu in mutum bai lafiya, ƙila ma gwamnati za ta ce to masu irin wannan cutan za a ba su magani kyauta, za a yi musu kula ta musamman kyauta da sauransu, saboda yanayin tsadar magungunan da sauransu.
Mm. Eh. Haka ne. Magunguna ɗin.
To sai zama su suna samun kulawa ta musamman wanda yawa sai ka ga rayuwarsu ta fi tsawo.
Mm. Mm. Sai zama rayuwarsu ta ɗan yi tsawo kenan. Mm.
Amma kaga kamar misali mu ƙila mutum sai dai ji da kanshi, iyaye su ji da matsalar 'ya'yansu da sauransu.
Gaskiya ne. Mm.
To sai ka ga me yake da suna?
Abun yau da gobe ya yi yawa sai zamana illolin sun bayyana.
Yauwa yauwa abun da gobe yau da gobe illolin sun yi yawa kuma sun bayyana kuma sun haifar da illoli da yawa.
Eh. Sun bayyana sai zamana.
So wannan su ne dai kaman.
Mhm. To kusan kuma kamar waɗannan illolin su suke taruwa sai zamana yaro bai kai wuce wannan shekarun da ka ambata ba.
Yauwa eh, su ko duka ko kuma ɗaya daga ciki ma.
Mhm.
Tunda misali kamar in muka ɗauki stroke, lokacin da misali ya zama ƙwaƙwalwa ta samu matsala ta jini ko wani abu, za ka ga nan da nan mutum zai iya rasa ransa.
Mm. Mm. Haka ne. Rasa ransa.
Haka nan shi ma in muka ɗauki kamar acute chest syndrome, wato shi ƙirji ko kuma abin da ya shafi numfashi da sauransu ya zama ya samu matsala, to sai ka ga mutum ya rasa ransa ko kuma wasu dalilai dai wanda suke da alaƙa da shi ciwon.
Eh. Mm. An rasa rai ɗin kenan. Haka ne. Haka ne. To Allah ta'ala ya kiyaye mu kuma masu wannan ciwo ɗin.
To amin.
Allah ya ba da yadda za a iya zamana an iya kulawa yadda za a sami sauƙi kenan.
To,
To likita, a ƙarshe ba mu san ko akwai shawarwari da za a ba masu irin wannan ciwo ɗin ba wanda zai zama na ƙila sun samu sauƙi a rayuwa ɗin.
to amin. To shawarwari da za a ba su shine, alal misali muna da shawarwari ko kuma akwai shawarwarin zai danganta da ya za su yi rayuwansu.
Eh. Mm. Haka ne.
Ko kuma misali mu ɗauki shawarar ƙila ai mun ba iyaye shawara ko
Eh, ƙwarai, masu shirin aure misali ko kuma waƴanda kafin a haifi yaron.
masu shirin aure da kuma ma wanda suka yi aure duk suna iya zuwa asibiti.
Mm.
To su kuma yaran misali wanda yake kasance suna da
An riga an haifo su da ita kuma.
yauwa sun haifo su da ita, shine na farko shine su yaran ko kuma ba yaran ba, su iyaye misali su san cewa 'ya'yansu suna ɗauke da wannan cuta ɗin.
Mm. Mm.
Sannan kuma misali suna iya zuwa likitoci suna iya ba su shawara ya kamata su tafiyar da rayuwarsu.
Haka ne.
Amma misali ɗaya daga cikin abin da zai taimaka shine ya zama yaran suna shan ruwa mai kyau ko kuma ruwa sosai.
Mm. Mhm.
Saboda in suna shan ruwa zai taimaka wajen kamar in ce tsinka jini, zai rage wannan toshe wanda jini yake yi a cikin hanyoyin jini, zai rage sosai.
To. Oho, haka ne.
Sannan kuma su daina shiga wurare masu zafi ko wurare masu sanyi.
To. To.
Musamman sanyi, zaka ga sanyi
Daskarar da jini.
yana sa hanyoyin jini su ɗan tsuke haka, abin da ake ce ma vasoconstriction.
To.
So zai taimaka wurare masu sanyi haka, musamman zaka ga ma ko a asibitoci ko a gidajenmu zaka ga lokacin sanyi an fi samun yawan abin da ake cewa crisis na ita wannan cuta ɗin.
Mm. Eh. To. Eh.
So in su kauce wa shiga wurare masu sanyi ko kuma abin nan ɗin sanyi, sannan kuma su yawaita shan maganin da aka rubuta musu.
Aha. Haka. Eh.
Sannan kuma exercise kamar motsa jiki haka.
Motsa jiki, eh.
Motsa jiki ba lallai sai sun yi gudu ba, ƙila za ka ga wasu ba za su iya yin gudu ba ko ba za su iya yin wani aiki mai nauyi ba ko tafiya ma.
To. Eh. Eh. Haka ne.
Misali yanzu daga nan zuwa can a ɗan taka ƙasa a je a dawo da sauransu, shi ma zai taimaka.
Mm. Haka ne. To likita, lokaci ya yi mana halin nasa, muna godiya sosai.
To insha Allah,
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi, muna fata kuma mutane sun amfana, za su yi amfani da shawarwarin da likita ya bayar.
to insha Allah mun gode.
To masu kallon mu, kusan a nan ne za mu dasa ayan shi wannan shiri ɗin, sai kuma a zama na gaba. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban bakon mu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.